Gabas ta Tsakiya na gab da sake tsunduma cikin wani mummunan yaƙi sakamakon kuskure ɗaya kacal. Sai dai amma mafi munin harin da ke barazana ga ƙarfin ikon Amurka ba a yankin Gulf ake yin shi ba, sai dai ana gwabza shi ne a ɗakunan ajiya na bankuna da ke gudanar da shi. A daidai lokacin da makamai masu linzami na Amurka da jiragen yaƙi marasa matuƙa na Iran ke mayar da mashigin ruwan Hormuz tamkar wani bom ɗin da ke shirin fashewa, wani mummunan juyin juya hali a fannin kuɗi da Beijing ke kullawa na ci gaba da durkusar da babban makamin faɗa a ji a Washington, wato dalar Amurka. Masu sauraro, barkanku da zuwa fagen dagar neman zama zakaran duniya, inda tashin hankalin makaman yaƙi ke gamuwa da wani ɓoyayyen nagartaccen shiri na yi wa Amurka taron dangi, tare da mayar da ita saniyar ware a fagen tattalin arzikin duniya. Masu sauraro, ku gyara zama, domin waɗannan su ne manyan labaran da ke jijjiga duniya a yau. Amma bari mu fara da Gabas Tsakiya, wanda ke gab da tsunduma cikin wani sabon yaƙi. Wani sabon rikici mai cike da tashin hankali na daɗa ruruwa bayan Amurka ta ƙaddamar da sabbin hare-hare kan wasu cibiyoyin Iran. Lamarin da ya sa dakarun juyin juya halin musulunci na Iran, wato IRGC, bayar da kakkausan gargaɗi da mayar da martani cikin gaggawa kuma mai raɗaɗin gaske. Yayin da rikicin ke ƙara zafi, fargaba na ci gaba da ƙaruwar cewa wani kankanin kuskure zai iya sake rura wutar rikicin a yankin baki ɗaya, wanda zai iya jefa ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin ruwa na kasuwancin duniya cikin tsaka mai wuya. Masu sauraro, tabbas Gabas Tsakiya na sake komawa bakin gaɓar yaƙi. Hare-haren da Amurka ta kai kan kadarorin Iran sun janyo martani mai cike da barazana daga dakarun juyin juya halin musulunci na Iran. Rundunar ta sha alwashin cewa matakin Amurka ba zai tafi banza ba, inda ta ɗauki aniyar mayar da martani mai tsauri wanda ya sake tayar da hankulan duniya cewa wannan sabuwar gabar na iya rikidewa ta zama wani gagarumin yaƙin yanki wanda ya fi wanda mu gani a baya haɗari. Rundunar tsakiya ta Amurka ta sanar da cewa dakarunta sun kai hari kan ma'adanar makamai masu linzami da jirage marasa matuka na Iran, gami da cibiyoyin radar da ke bakin teku. Sannan ta bayyana wannan a matsayin martani mai ƙarfi kan zargin harin da Iran ta kai kan wani jirgin ruwan kasuwanci a mashigin ruwan Hormuz a kwanakin da suka gabata. Masu sauraro, wannan mataki ya biyo bayan wani harin jirgi mara matuki kan wani jirgin dakon kaya na ƙasar Singapore mai suna MV Ever Lovely, wanda Washington ta ce Iran ce ta ƙaddamar da harin a ranar 25 ga watan Yuni. Lamarin da ke zama babbar manuniya kan yadda abubuwa ke ƙara taɓarɓarewa a yankin Gulf, wanda tuntuni ya saba kasancewa a cikin rikice-rikice. A nata ɓangaren kuma, Iran ta yi iƙirarin cewa ta yi nasarar daƙile harin da Amurka ta kai kusa da tsibirin Sirik da ke kusa da mashigin ruwan Hormuz, kafin daga bisani ta sanar da ƙaddamar da nata hare-haren mai da martani kan sansanonin Amurka da ke yankin Gabas Tsakiya. Rundunar IRGC ta yi gargaɗin cewa duk wani sabon mataki na tsokana, to babu shakka zai fuskanci mummunan martani da ya fi wanda ya gabata barna, wanda hakan ya daɗa jefa fargabar yaƙin cacar baki tsakanin Tehran da kuma Washington. Sannan masu sauraro, rikicin ya ƙara ƙamari bayan da aka harba wani makami mai linzami kan wani jirgin dakon kaya a gaɓar tekun ruwan Oman, sa'o'i kaɗan bayan da Iran ta gargaɗi jiragen ruwa da su guji amfani da wannan kyakkyawar hanyar kasuwancin. Wannan hari ya tilasta wa hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ruwa ta duniya, wato IMO, dakatar da aikin kwashe ɗaruruwan jirage da suka makale a mashigin ruwan Hormuz, inda a yanzu haka kusan jirage 500 ne suka rage waɗanda suka makale a mashigin ruwan na Hormuz. A cewar jami'an kula da tashoshin jiragen ruwa, fiye da jirage 115 an yi nasarar fitar da su daga mashigin ruwan Hormuz ɗin a kwanakin da suka gabata. Amma wannan sabon harin ya jefa babbar ayar tambaya kan lafiyar zirga-zirgar kasuwanci a nan gaba ta ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin da ke samar da makamashi a duniya. A yanzu kuma masu sauraro, wannan tattaunawar tsagaita wuta mai raunin da aka yi tsakanin Amurka da Iran a kwanakin da suka gabata ta shiga wani sabon rudani bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi zargin cewa Iran ta harba jiragen yaƙi marasa matuƙa kan jiragen kasuwanci da ke wucewa ta mashigin ruwan Hormuz. Wanda a wani ɓangare mai zafi na saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya yi zargin cewa Iran ta harba waɗannan jirage ne domin ta karya yarjejeniyar, har ma ya kira lamarin a matsayin wauta da keta yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla kwanan nan.
Trump ya ce harin ya nuna yadda abubuwa za su iya taɓarɓarewa cikin ƙanƙanin lokaci duk da tattaunawar zaman lafiya da ake yi. A cewarsa, dakarun Amurka sun yi nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda uku a cikin guda huɗu da Iran ta harba, yayin da na hudun kuma ya samu nasarar bugun wani jirgin dakon kaya wanda ya haifar da barna, amma bai hana jirgin tafiyarsa ba. Amma shugaban na Amurka bai bayyana sunan jirgin ba, sannan bai faɗi takamaiman lokacin da abin ya faru ba. Sai dai wannan zargi ya zo ne bayan kwana ɗaya da hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ruwa ta Burtaniya, wato UK Maritime Operation, ta bayar da rahoton cewa wani abu da ba a gane ko menene ba ya daki wani jirgin kasuwanci wanda ke da nisan mil 7.5 daga gaɓar ruwan Oman. Hukumar ta ce abin ya doki ɓangaren dama na jirgin wanda ya lalata injin jirgin, amma sai dai ba a bayar da rahoton asarar rayuka ba. Wanda masu sauraro, wannan sabon zargi ya ƙara kawo nakasu ga shawarin da ake yi na ganin cewa an kawo ƙarshen rikici tsakanin Amurka da Iran na dindindin. A halin yanzu Washington da Iran suna aiki domin tabbatar da wata yarjejeniyar fahimtar juna da aka sanya wa hannu a farkon wannan watan, wadda ta baiwa ɓangarori biyun kwanaki 60 don warware manyan matsalolinsu da suka hada da batun takunkumai, tarin sinadarin uranium na Iran da kuma batun wucewar jiragen ruwa lafiya a mashigin ruwan Hormuz. Yanzu kuma bari mu duba ƙarfin dalar Amurka da takunkumi a matsayin makami. Masu sauraro, tsawon shekaru Amurka ta yi imanin cewa tana da wani babban makami na musamman. Ba kuma wai muna magana bane kan makamin yaƙi a nan. A'a, wannan makami wata takarda ce kawai, wato dalar Amurka. Kuɗi ne mai matuƙar ƙarfi wanda ya sa Washington za ta iya ladabtar da ƙasashe ba tare da ta harba ko harsashi guda ɗaya ba. Idan har kai mata ba daidai ba, za ta ƙaƙaba maka takunkumi. Idan ko kuka bijire wa Amurka, za ta haramta muku amfani da dalar. Idan kuma har kuka ƙalubalanci ƙasashen yamma baki ɗaya, kun zama saniyar ware a harkar kuɗi kenan. A halin yanzu Amurka tana gudanar da tsare-tsaren takunkumai sama da guda 35 masu aiki, wanda ke nufin duk waɗannan ƙasashe ko kamfanoni an cire su daga tsarin harkokin kasuwanci da kuɗin da Amurka ke jagoranta. Sakamakon hakan kuma za su fuskanci wahalar kasuwanci da kamfanonin ƙasashen waje da daskarar da asusun kuɗi, hana shiga tsarin dalar Amurka da sauransu. Masu sauraro, tsawon shekaru wannan dabara tana aiki sosai ga Washington. Amurka ta zama mai faɗa a ji har sai da Tehran ta nuna musu asalin gaskiyar lamarin. Masu sauraro, a shekarun nan Tehran ta dakushe kaifin takunkumin Amurka ta hanyar amfani da wani tsarin kuɗi, wato yuan, kuɗin da ke gudanar da aikinsa a wajen ikon Washington. A ƙarshen watan Afrilun da ya gabata, bayan Trump ya fara yaƙin tattalin arziki da Iran, Amurka ta ƙaƙaba takunkumai kan wani babban kamfanin matatar man fetur a ƙasar China. A cewar ta, kamfanin ya sayi ɗanyen man Iran na biliyoyin daloli, wanda hakan ya sa suka saka masa takunkumi. A wancan lokacin kamfanin ya yarda cewa zai ci gaba da sayan man, amma zai riƙa biya da kuɗin yuan maimakon dalar Amurka. Wannan matakin ya sanya transaction tsakanin gwamnatin Iran da kuma kamfanin ya zama mai wahalar ganewa ga hukumomin Amurka. Tun daga nan wannan ya zama wani mummunan tambari ga Washington. Ƙasashe daban-daban da kuma kamfanoni daban-daban da aka ƙaƙaba wa takunkumi a yanzu suna ƙara rungumar yuan na ƙasar China domin kaucewa takunkumin kuɗin da Amurka ke jagoranta. A lokaci guda kuma Beijing tana gina wani sabon tsarin kuɗi wanda da sannu-sannu zai rage ƙarfin dalar Amurka da kuma amfani da ita domin ƙaƙaba wa ƙasashe takunkuman tattalin arziki a matsayin nuna hanyar iko a duniya. Amma domin fahimtar wannan sosai, bari mu ɗauki Iran a matsayin misali. A shekaru 2 da suka gabata, an sanya mata takunkumi, an kyamace ta, kuma an ware ta daga tsarin hada-hadar kuɗaɗen duniya. Amma duk da haka ta samu kuɗin da ya kai dalar Amurka biliyan 43 daga cinikin mai a shekarar 2024. Tehran ta gano wata ƙofar da Washington bata san da zamanta ba, kuma ta bi cikin ƙofar kai tsaye ba tare da Washington ta sani ba. Amma ga yadda makamin dalar Amurka ke aiki. Kusan kashi 80 na hada-hadar kuɗin kasuwancin ƙasa da ƙasa yana gudana ne ta hanyar dalar Amurka, wanda hakan ke nufin kusan kowace hada-hadar da aka yi da dala a duniya dole ne ta bi ta hannun ɗaya daga cikin bankunan Amurka. Washington tana ganin komai, tana iya sanya ido daki-daki, kuma idan ba ta son abin da ta gani za ta daskarar da kuɗin nan take.
Wanda masu sauraro, wannan ya zama takunkumin Amurka ya kasance mai matuƙar illa a tarihi. Idan har ta sa ma takunkumi, ba wai kawai an yanke alakar ka da dalar Amurka ba ne. A'a, an yanke alakar ka ne da tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Sai dai amma ƙasar China ta lura da wani abu guda ɗaya. Me zai faru idan kuɗin ya ƙi ratsawa ta duka bankunan Amurka? A nan ne masu fasahar China suka fito da wani tsari da ake kira CIPS, wanda a taƙaice yana nufin tsarin biyan kuɗi na ƙasa da ƙasa da ƙasar China. Wani tsari ne wanda ya zama madadin tsarin nan na ƙasashen yamma, wato SWIFT. Kuma sun kaddamar da shi ne a shekarar 2015, gaba ɗaya baya ƙarƙashin ikon Washington. Hakan ya zama a lokacin da Iran ta sayar da mai ga ƙasar China aka biya ta kuɗin da yuan, wannan ciniki ba zai taɓa shiga bankunan da ke kan tsarin Amurka ba. Saboda haka Washington ba za ta iya ganin me aka yi ba. Amma wani abin mamaki shine yadda wannan tsarin biyan kuɗin yake ƙara bunƙasa cikin 'yan shekarun nan. Beijing ta sake fitar da wani sabon yunƙuri na bunƙasa amfani da yuan a faɗin duniya baki ɗaya. Ta yi hakan ne kuma domin ƙarfafa buɗe kasuwar canjin kuɗaɗen waje, bunƙasa haɗin kan kasuwannin gida na waje da kuma tallafa wa ƙoƙarin birnin Shanghai na zama babbar cibiyar hada-hadar kuɗin yuan a duniya da gudanar da kasada. Ku saurari wannan. Za mu ba bankuna shida ikon hada-hadar canjin kuɗin yuan na ƙetare a ɓangaren hada-hadar kuɗaɗe a Shanghai ta hanyar amfani da dandalin cibiyar canjin kuɗaɗen waje na ƙasar China. Waɗannan bankuna sun haɗa da Bankin Masana'antu na Kasuwanci na China, Bankin Aikin Gona na China, Bankin Ƙasar China, Bankin Gina Ƙasa na China, Bankin Sadarwa da kuma Bankin CITIC na China. Sannan a gefe guda, masu sauraro, Iran ta zama wata gwanar ƙirƙira. Jiragen ruwa da ke neman wucewa lafiya a mashigin ruwan Hormuz yayin wannan rikicin da ya gabata suna biyan kuɗin yuan ko kuma kuɗaɗen crypto. Haka kuma abokan kasuwancin Iran na China sun kafa ɓoyayyun kamfanoni a Hong Kong domin ci gaba da sarrafa kuɗinsu cikin sirri. Masu sayan mai kuma a China ba sa tura kuɗinsu kai tsaye zuwa Tehran, sai dai suna ajiye kuɗin ne a wani kamfani wanda daga baya zai biya masu aikin kwangilar ƙasar China da suke gudanar da ayyukan gine-gine da aikin injiniyanci a cikin Iran, kamar gina filayen jiragen sama da matatun mai, ta hanyar amfani da irin kuɗin da a zahiri Washington ta ce ta daskarar da shi. Amma sai dai masu sauraro, gaskiyar magana shine har yanzu kuɗin yuan yana da ƙarancin ƙarfi idan aka kwatanta shi da dalar Amurka. Yana wakiltar kashi 6 ne kacal a harkokin kasuwancin duniya baki ɗaya. Don haka ba wai dalar tana gab da rushewa ba ne, a'a, tana nan daram har yanzu, ita ce ke ci gaba da ɗaukan kashi 80 cikin 100 na kasuwancin duniya. Don haka ba wai ƙasar China tana maye gurbin dalar Amurka baki ɗaya ba ne. Bunƙasa kuɗin yuan sosai a matakin duniya zai buƙaci Beijing ta ɗage dokokinta kan fita da kuɗaɗen jari, ta bar kuɗinta ya shiga kasuwanni kamar yadda dalar Amurka take shiga. Kuma hakan zai jefa ƙasar a cikin haɗarin buga kuɗaɗe har yayi yawa a ƙasar. A gefe guda kuma, yayin da ake gina wannan sabon tsarin hada-hadar kuɗaɗen a sirrance, shugaban ƙasar China Xi Jinping yana ƙoƙarin tabbatar da cewa ya zama shugaban da ya fi kowanne karɓar baƙuncin manyan baƙi a duniya. A jiya ya gana da sabon Firaministan Bangladesh Tariq Rahman. Fiye da shugabannin duniya 12 ne suka ziyarci Beijing a wannan shekarar kaɗai. Waɗannan shugabanni sun haɗa da Putin na Rasha, Keir Starmer na Burtaniya, Donald Trump wanda ya je kwanan nan, Justin Trudeau na Canada da sauran manyan baƙi na duniya. Kuma a halin yanzu, masu sauraro, Washington tana fuskantar wata tambaya da babu amsarta a yanzu. Shin menene zai faru idan har duniya ta kau da kai ta koma yin amfani da wani kuɗin daban wajen biyan bashinta? Sannan idan har ƙasashen duniya suka daina dogara da dala, shin da wanne kuɗi kuma za a sanya wa duniya takunkumi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.